Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Allon Sihiri kashi na 17 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya daidai inda Yarima Lubaini ya tafi zuwa kan ɗaya daga cikin kujerun ya kwanta, kwanciyarsa ke da wuya sai barci mai ƙarfi ya sace shi saboda tsananin gajiya da tsamin jiki sakamakon gumurzun da suka sha. Wannan shine abin da ya faru ga su Yarima Lubaini bayan sun samu nasarar ɗauko allon sihiri a gidan Boka Darbusa. Amma a ɓangaren Boka Darbusa kuwa, ashe abin da su Yarima Lubaini ba sani ba, karɓar wannan allon sihiri na Boka Darbusa daidai yake da allura ta tono garma, domin duk halin da suke ciki Boka Darbusa ya gani a cikin madubin tsafinsa a cikin wani kogon dutse da ke wani ɓangare daban na wannan daji da suke ciki. Sai dai wannan kogon dutse babu yadda za a yi a gane cewa akwai mutum a cikinsa, saboda dutse ne lailayayye kuma faffaɗa fafaffe mai siffa kwai, amma sai Boka Darbusa ya sa aljanu suka fafe cikin suka gina masa ɗakuna a ciki waɗanda aka shirya wa kayan ƙawa a cikinsu tamkar aljannar duniya. A cikin wannan gida akwai hadiman sama da guda 1000 na jinsin mutane da aljanu, kuma suna rayuwa a cikinsa tamkar ba a cikin dutse suke ba, saboda tsananin ƙarfin sihirin tsafi irin na Boka Darbusa. Bayan Boka Darbusa ya ga yadda baƙon jarumi ya samu nasarar tarwatsa wannan maƙaƙin aljanu da ya turo su ɗauko allon sihiri, sai ta ƙarƙare bushe da dariyar mugunta. Ya yi ta ƙyaƙyatawa kamar ba zai daina ba, al'amarin da ya matuƙar bai babban wazirinsa mamaki kenan, wanda ake kira da suna Yohan. Ya dube a cikin alamun damuwa ya ce, haba shugabana, yaya kake ta faman yin dariya haka alhalin maƙiyanmu ne suke samun galaba a kanmu? Shin ka manta ne cewa sun kore mu daga cikin ainihin fadar mu kuma sun raba mu da allonmu na asiri? Kwada jin wannan tambaya sai Boka Darbusa ya murmushi mai nuna jin kai gami da izza ya ce, ai duk wannan nasara da su bakon jarumi suka samu ta banza ce, domin yanzu aka fara wannan mugun wasa. Ka sani cewa ina da tarkuna guda 40 da zan ɗana musu a cikin hanyoyinsu waɗanda ba su isa su shallake su ba har su iso kogin Bahar Imfal ba tare da sun hallaka ba gaba ɗayansu. Abin da ya bakanta mini rai a yanzu shine Yarima Lubaini ya san cewa shi da su a ta Sawara ba za su iya karanta ɗalisman tsafin da ke jikin allon sihirin ba. Badiyatu Sarira ce kawai za ta iya. To amma abin tambaya game da Yarima Lubaini a yanzu shine, shin zai iya taimakon Badiyatul Sarira har ya kwance ta? Kuma idan ya taimake ta, ita ma za ta taimake shi ne, ba za ta ci amanarsa ba? Ko da jin waɗannan tambayoyi sai hankalin waziri Yohan ya dugunzuma ainon. Ya dubo Boka Darbusa cikin alamun damuwa ya ce, ya shugabana, yanzu yaya za mu yi kenan? Tabbas idan Yarima Lubaini da Badiyatul Sarira suka haɗa kai suka taimaki junansu ba da yaudara ko cin amana ba, tamu ta ƙare. Ko da jin wannan batu sai Boka Darbusa ya ƙirƙale da dariya, sannan ya ɗaga kafaɗar ya taɓa kafaɗar waziri Yohan ya ce, ai abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne Badiyatul Sarira da Yarima Lubaini su haɗa kai ba tare da ɗayansu ya yaudari ɗayan ba. Shin ka manta cewa ɗaukan wannan dukkan wani matsafi mai yaudari ne kuma maƙaryaci? Ka zuba ido kawai ka sha kallo kawai, za ka ga yadda za ta wakana a tsakaninsu. Shi kansa wannan bakon jarumi sai ya yi nadamar ƙulla alaƙa da su sarauniya Ƙitatar Sawara, domin yaudararsa za su yi a ƙarshe, ba za su taɓa karɓar wannan bakon addini nasa ba. A can birnin Zamrul kuwa, tun daga ranar da Yarima Lubaini ya bar ƙasar domin tafiya neman maganin larurar da Yarima Mangul ya saka masa, sai amarya Zarina ta kasance kullum a cikin kuka da bakin ciki dare da rana, har ya zama na cewa ta fara shiga wani mugun hali na rashin lafiya sakamakon yawan tunanin da rashin cin isasshen abinci. Al'amarin da ya matuƙar dugun zama hankalin sarki Sailur kenan da kuma mahaifinta attajiri Abu Yazarina suka rasa yadda za su ɓullo wa al'amarin, saboda babu irin matakan da ba su ɗauka ba wajen ganin ta daina kukan da bakin ciki game da yawan tunani, amma abin ya gagara. Lokacin da tura ta kai bango ya zama na cewa rashin lafiyar Zarira ta yi tsamari da ta kai ga kwanciya, sai likitan sarki Sailur ya ba shawara lalle a hanzarta yi wa Zarina maganin abin da yake damunta, idan ba haka ba kuwa za a iya rasa rayuwarta ma gaba ɗaya. Ko da jin wannan batu sai hankalin sarki Sailur ya tashi, take tura aka kira attajiri Abu Yazarina suka kaɗaita. A cikin turakarsa sarki Sailur ya duba Abu Yazarina cikin alamun tsananin damuwa ya ce, ya kai abokina, na sani cewa duniya kan babu abin da kake so sama da wannan 'ya taka Zarina, wato matar ɗana Yarima Lubainu, kuma na yi imanin ka san dukkan wani hali da yanayi da take ciki dangane da rashin lafiyarta. To ka sani cewa a yau abin da ya yi tsamari fiye da koyaushe.
Wanda sanadin hakan ne ma ya saka likita na tabbatar mana cewa idan har ba a sada ta da mijinta ba da gaggawa, wannan ciwo nata zai iya zama sanadin ajalinta. Wajen wannan batu sai nan take a idanun attajiri Abu ya Zarina suka ciko da ƙwalla. Sarki Sailur ya ci gaba da cewa, ni dai yanzu na kirawo ka ne domin mu yanke shawara bisa abin da nake gani zai kawo ƙarshen wannan matsala. Ka sani cewa ni kaina ina cikin mugun tashin hankali tun daga ranar da na ɗana Yarima Lubaini ya sa ƙabarsa ya bar garin nan, saboda bani da tabbacin cewa zai samu nasarar samun abin da ya fita nema ba tare da ya rasa rayuwarsa ba. Sannan kuma idan har ya dawo iske Zarina ta mutu, zai iya kashe kansa ko yau ko ya susuce da ba zai iya gadar karagata ba. Yanzu menene abin da kake ganin ya kamata mu yi domin ceton rayuwarsa? Sa'ad da Sarki Salul ya zo na azancen, sai attajiri ya Zarina ya kawo gauran nan fa ya ajiye, kuma ya yi shiru yana tunani har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can kuma sai ya ɗago kai ya dubi Sarki Salul ya ce, ya kai abokina, kai sani cewa hanya ɗaya ce da mu wacce za mu iya bi mu magance wannan matsala. Dole ne mu haƙura da zaman 'yata a nan ƙasar, mu haɗa ta da amintattun dakarunmu su tafi neman Yarima Lubainu. Ina mai tabbatar maka da cewa ko a yanzu muka yi wa Zarina bishara da hakan, take za ta samu lafiyar jikinta da miƙe tsaye. Yayin da Sarki Salur ya ji wannan shawara, sai ya gyaɗa kai cikin alamun murna yana murmushi. Sannan can kuma sai ya haɗe rai ya dubi Abu Zarina cikin alamun matuƙar damuwa ya ce, na yarda da wannan shawara taka, amma baka sani cewa akwai mugun haɗari a cikin ta. Haɗari na farko shine za mu iya baiwa Zarina cikakkiyar kariya ne kaɗai idan tana cikin wannan birnin namu, amma idan har ta sa ƙafar ta fita, ko da mun ɗaɗa ta da dukkan dakarun yaƙin ƙasar nan, ba za su iya kare ta daga harin mai son ta ba, wato Yarima Mangul, sai dai idan bai san cewa ta fito ba, domin kuwa dole ya tura a sato ta kai ta gare shi. Hadari na biyu shine wannan tafiya da za ta yi zuwa inda Yarima Lubaini ya nufa ta fi kowace haɗari, domin takadiran mutane da aljanu da matsafa suka ƙwallafa ransu akan wannan allon sihiri, kuma suna da yawa, kuma za su iya kawar da duk wanda ya shigo cikin al'amarin. Bisa wannan dalili da hujjoji, kaga kenan 'yata za ta iya rasa rayuwarta tun kafin ma ta sadu da masoyin nata Yarima Lubainu. Lokacin da attajiri Abu Yazarina ya zo na azancarsa, sai Sarki Sailur ya yi ajiyar numfashi ya ce, tabbas duk abin da ka faɗa gaskiya ne, amma kuma akwai wani hanzari akan haka. Da farko dai ina so ka sani cewa za mu iya fitar da 'yarka ne daga cikin garin na asirance ba tare da kowa ya sani ba, bare har labarin hakan ya kai zuwa kunnen Yarima Mangul, kuma dole a ce ma ya ji ɗin kuma ya sami nasarar sace ta, ai garin su zai kai ta. Ka san ko in dai Sarki Alkan na raye, ba zai taɓa barin shi aure ta ba bisa dole, kuma zai karɓe ta ne ya dawo da ita gare mu. Dangane da batun haɗarin da ke cikin tafiyar za ta yi kuwa, ina son na tambaye ka, inda zamanta gaban mu cikin mawuyacin halin rashin lafiyar da za ta iya zama sanadin ajalinta a koyaushe da kuma tafiyarta cikin ƙoshin lafiya bisa burin saduwa da masoyinta, wanne ne ya fi mana sauƙi? Ko da jin wannan batu sai attajiri Abu ya Zarina ya sunkuyi da kansa ƙasa ya shiru yana tunani. Sannan ya ɗago kai ya dubi Sarki Salur ya ce, hakika shawararka ita ce mafi kyau, da haka ina son ka zaɓo babban jarumi daga cikin mayaƙanka wanda ka aminta da shi, ainin ka haɗa shi da waɗannan amintattun dakarun naka su yi wa ‘'yata rakiya a cikin wannan tafiya. Amma abin da nake so da kai shine da su da ita za su yi ɓadda kama ne, ma'ana su yi shiga kawai irin ta fatake su fice daga cikin garin na asirance ba tare da wani ya shaida su ba. Ko da wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Sarki Sailur ya ce, ni ma na karɓi wannan shawara da ka zo da ita, kuma na umarce ka daga tafi zuwa ɓangaren da ‘'yarka take a cikin wannan gidan sarauta na aka yi mata wannan kyakkyawan albihir da duk wani abu da muka shirya yanzu, kuma ka gaya mata cewa a yau ɗin nan zan kammala duka wani shirye-shirye na wannan tafiya tasu, kuma a tsakiyar dare za su fita daga cikin garin nan. Kwalejin wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe attajiri Abu ya Zarina ya zube ƙasa gaban Sarki Sailur ya kama godiya. Ko daga nan haka sai Sarki Sailur ya sauri ya sunkuya ya kama kafaɗinsa ya tashe shi tsaye ya sallame shi ya tafi zuwa ɓangaren da turakar Yazarina take. Fita attajiri Abu Yazarina ke da wuya daga cikin turakar Sarki Sailur ya nufi cikin gidan sarautar ɓangaren 'yarsa Yazarina. Sai Sarki Sailur ya tura aka kira masa mataimakin sarkin yaƙin ƙasar wanda ake kira da suna Barderu Haisu. Barderu Haisu ya kasance saurayi kyakkyawa ɗan kimanin shekaru 28, amma kuma gwarzon jarumi ne mai tarwatsa maza a filin daga. Sau bakwai Barderu Haisu yana jagorantar rundunar yaƙi a birnin Zamrol, ana samun nasara ba tare da an yi wata mummuna asara ba ta rayukan dakarun yaƙi. Allah ya hore wa Haisu baiwar sanin yaƙi da tugunsa, kuma yana da matuƙar tunani mai kyau game da hangen nesa, duk da cewa sarkin yaƙin ƙasar ya bar Haisu ƙarfin damtse da iya yaƙi da kuma ƙwarewa akan sanin tugun yaƙi, amma.
Sarki Sailur ya fi aminta da Barde Haisu 100% saboda ya jarraba amanarsa ya gani. Shi kuwa sarkin yaƙi mutum ne mai tsananin son abin duniya game da mulki. Da haka Sarki Sailur yana tsoron cewa wata rana zai iya cin amanarsa da cika burin rayuwarsa. Bisa wannan dalili ne Sarki Sailur ya shirya komai nasa na sirri da Barde Haisu. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Ma haɗa da littafi kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum. Na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.